Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya na ƙoƙarin shiga yajin aikin goyon bayan PENGASSAN a takaddamarsu da matatar Dangote. Hukumar zaɓen Najeriya ta ƙasa INEC ta shirya yi ma sabbin jam'iyyu rajista. Matakin FIFA ga tawagar ƙwallon ƙafa ta South Africa ya ba tawagar ƙwallon ƙafan Najeriya dama a gasar samun gurbin wasan cin kofin duniya. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta umarci dukkan ƙungiyoyin da ke ƙarƙashinta su fara wayar da kai da shirye-shiryen shiga yajin aikin ƙasa baki ɗaya kan rikicin kamfanin Dangote, tana zarginsa da tauye haƙƙin ma'aikata. Wannan na zuwa ne bayan yajin aikin da ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da gas wato PENGASSAN ta fara a ranar Litinin akan matatar man Dangote, wanda ya durƙusar da harkokin manyan hukumomin kula da man fetur da gas a ƙasar irin su NNPCL, NUPRC da kuma NMDPRA. A ranar Litinin ɗin ma, Kotun ƙwadago ta ƙasa da ke Abuja ta bayar da umarnin hana PENGASSAN ci gaba da yajin aiki. Sai dai rahoton jaridar Punch ya ruwaito PENGASSAN ta bayyana cewa ba ta da masaniya kan wannan umarnin kotu, tana mai cewa ba ta hanyar shafukan sada zumunta ake isar da umarnin kotu ba. Jam'iyyar PDP ta bayyana cewa tsohon ministan yaɗa labaran Najeriya, Farfesa Jerry Gana, ba shi da hurumin cewa Goodluck Jonathan zai tsaya takarar shugabancin Najeriya a zaɓen 2027. Rahotanni sun ruwaito sakataren jam'iyyar na ƙasa, Debo Ologunagba, na bayyana cewa PDP bata rasa nagartattun masu tsaya mata takara ba. Martanin jam'iyyar ya biyo bayan da Farfesa Jerry Gana ya bayyana cewa tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan zai tsaya takarar shugabancin ƙasar kuma zai kayar da gwamnatin Tinubu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, wato INEC, ta shirya yi ma sababbin jam'iyyu rajista, wanda haka ya janyo ƙorafe-ƙorafe da muhawara a tsakanin 'yan siyasa da masu sharhi. A ranar 11 ga watan Satumba, INEC ta sanar da cewa ƙungiyoyin siyasa 14 sun cika sharuɗan da ake buƙata zuwa matakin rajista na gaba. Hakan in aka yi za su zama jam'iyyu 33 daga 19 da aka sani. Matakin ya zo bayan shekaru 5 da hukumar zaɓe ta cire jam'iyyu 74 cikin 92 bayan gazawar da suka yi na cika sharuɗan ci gaba da zama jam'iyyun siyasa. Sai dai matakin INEC ɗin ya janyo damuwar yin rajistar ka iya ƙarfafa ko raunana demokradiyyar Najeriya. Shugaban gidauniyar Bill da Melinda Gates, Mark Suzman, ya ce za a kwashi shekaru masu tsawo kafin a kawo ƙarshen talauci da kuma cutar malaria a Najeriya. Da yake jawabi a birnin New York na Amurka, Suzman ya ce duk da cewa gwamnatin Najeriya tana ɗaukar matakai wajen inganta ɓangaren kiwon lafiya, akwai babban aiki a gabanta. A cewarsa, matsalar yawaitar rashin lafiya a tsakanin 'yan ƙasa na taka mummunar rawa wajen daƙile bunƙasar tattalin arziki, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta samu damar matsawa gaba a gasar neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya biyo bayan matakin da FIFA ta ɗauka a kan tawagar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta Kudu. Kwamitin ladabtarwa na FIFA ya sanar da matakin ne bayan samun Afirka ta Kudu da amfani da ɗan wasa Teboho Mokoena wanda bai cancanta ba a wasansu da ƙasar Lesotho a ranar 21 ga watan Maris. FIFA ta ba ƙasar Lesotho ci 3-0 a kan ƙasar Afirka ta Kudu, wanda hakan ya ja musu asarar maki 3 da kuma tarar Swiss franc 10,000 ga hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta Kudu tare da gargaɗi ga ɗan wasan da aka yi amfani da shi. Hukuncin ya sauya jadawalin rukunin C inda Najeriya ke ciki da Benin da Rwanda yayin da wasanni biyu kacal suka rage. A nan muka zo ga ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta goyi bayan PENGASSAN a rigimar su da matatar Dangote. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta shirya yi ma sababbin jam'iyyu rajista. Matakin FIFA ga tawagar ƙwallon South Africa ya ba tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya dama a gasar samun gurbin wasan cin kofin duniya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.